من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na so in fara da godiya ga Allah, kuma dama ce in gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, musamman waɗanda suka je suka yi zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jiha guda 40 wanda aka yi ranar 9 ga watan 3 shekara ta 2019. Muna yi muku bangajiya, muna fatan kowa ya koma gidansa lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina so in yi amfani da wannan dama in kira ga dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyarmu ta PDP da 'yan Kwankwasiyya da dukkanin 'yan kishin ƙasa, da su ci gaba da yin abubuwan da ya dace wanda zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. A wannan matsaya ina so in jawo hankalin jama'a cewar yanzu hukumar zaɓe ta kusan kammala ƙididdiga na zaɓen gwamna da 'yan majalisar jihohi guda 40 a wannan jiha tamu ta Kano. Ina so jawo hankalin al'umma da cewa a wannan zamani, a kan wannan lokaci, lokaci ne na addu'a da fatan alheri ga jiha da dukkanin al'ummar da suke wannan jiha. Kuma na jawo hankalin mu gabaki ɗaya da cewar in Allah ya sa aka yi sanarwar zaɓe, muna kira ga dukkanin al'umma da su tabbatar da cewar sun yi ayyuka na zaman lafiya. Musamman muna sa ran Allah yarda jam'iyyarmu za ta kai ga nasara. Ina kira ga magoya baya da kar su fito su ce za su yi abubuwa waɗanda suke yaka iya cutar da su, ma'ana abubuwan hawa ko yin waɗansu abubuwa da za su kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna fata in an ba da sanarwa, musamman muka yi nasara, mutane su zauna a gurin da ya dace su yi abubuwa wanda suke na dattaku da sanin ya kamata. Muna kira ga kuma dukkanin shugabannin jam'iyyu su ma su kira ga magoya bayansu domin su yi abin da ya dace domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Jama'a, assalamu alaikum.
Me yasa ka tashi?